Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya. Za mu lanƙaya wato nahiya ta Afirka, kuma mu shiga jamhuriyar Nijar domin kawo maka rahotanni da suka wakana a wannan ƙasar. Har ila yau kuma za mu leƙa gida Najeriya, shi ma mu kawo maka wato rahoto. A inda za mu leƙa Kanon Dabo Najeriya, inda za mu kawo maka wato yadda take wakana bayan kotu ta tsige Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sanatocin arewacin Najeriya sun buƙaci Tinubu ya mayar wa da Nijar wutar lantarki. Har ila yau kuma Libya ta kori baƙin haure sama da 200 zuwa ƙasashen Nijar da Chadi. Idan kuma muka dangana wato ƙasa Najeriya, mu dira wato a jihar Kano, a inda za mu kawo muku rahoto kan zanga-zangar da aka gudanar a yau. Yanzu kan labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sanatocin Arewacin Najeriya sun buƙaci Bola Ahmed Tinubu ya mayar wa Nijar wutar lantarki. Tuni Nijar ɗin ta soma neman wa kanta mafita ta ɓangaren wutar lantarki, inda ta ƙaddamar da tashar sola a ƙasar mai ƙarfin megawatt 30 a wannan watan. Sanatoci daga Arewacin Najeriya sun buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya mayarwa da Nijar wutar lantarki, wato mai maƙwabtaka da Najeriya, kuma a inda duk yawancin iyakokinta suka yi boda da wato ƙasashe ko kuma jihohin arewacin Najeriya. Sanatocin sun bayyana haka ne a wata sanarwa da suka fitar bayan wata tattaunawa da suka yi a Abuja a ranar Talata. Buƙatar sanatocin na zuwa ne watanni 4 bayan Najeriya ta katsewa makwabciyarta wato Nijar wutar lantarki bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa Shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yuli. Muna roƙon shugaban ƙasa kuma babban kwamandan askarawan Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu da ya dubi halin jin ƙai ya mayar da wutar lantarki a jamhuriyar Nijar, in ji Sanata Abdul Ningi, shugaban sanatocin, wato a yayin da yake karanto sanarwar bayan wannan taron da suka gudanar. Sai dai sanatocin sun yi kira ga sojojin na Nijar su mayar da mulki a hannun farar hula da kuma yin biyayya ga abin da shugabannin Afirka suke so daga gare su na sakin wato Shugaba Muhammadu Bazoum da kuma iyalansa. A wani ɓangare na wato sanarwar da suka fitar, a inda sanarwar ta ce, sanatocin Arewa suna Allah wadai da babban murya kan katsalandan da sojoji suka yi wa demokuraɗiyya a wasu ƙasashen Afirka. Wannan ƙungiya tana Allah wadai da juyin mulki a Nijar da ke maƙwabtaka da Najeriya. Muna kira ga sojojin da ke mulki a Nijar su saurari buƙatun sauran ƙasashe ta hanyar sakin Shugaba Muhammadu Bazoum da kuma iyalansa domin zaɓar ƙasar da yake so. Tuni dai Nijar ta soma nemar wa kanta mafita ta ɓangaren wutar lantarki bayan katse mata wuta da Najeriya ta yi. Domin ko a cikin watan nan sai da ƙasar ta ƙaddamar da megawatt 30 na wutar lantarki. A dai rahoto makamancin wannan, wato Libya ta kori baƙin haure sama da 200 zuwa ƙasashen Nijar da Chadi. Hukumomi a ƙasar Libya sun ce an fara shirin mayar da baƙin haure 28 zuwa ƙasashen Nijar da kuma Chadi a wani aikin haɗin gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɓullo da shi. Hukumar da ke yaƙi da fataucin bil'adama a Libya ta ce baƙin haure wato 120 'yan ƙasar ta Nijar ne suka ɗauki hanya zuwa Yamai daga Libya yayin aikin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma kula da ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IOM. A cewar hukumomin gwamnatin Libya da ke zama a gabashin ƙasar, yanzu haka za a tura baƙin haure 128 zuwa kan iyakar Chadi. Tun bayan kifar da gwamnatin tsohon shugaban wato Muammar Gaddafi a shekarar 2011 aka samu rarrabuwar kawuna a ƙasar ta Libya, inda a yanzu ake gwamnati biyu a ƙasar, wato gabashi da kuma yammaci.
Ƙasar da ke arewacin Afirka ta kasance wurin yada zangon dubban baƙin haure da ke neman tsallakawa zuwa Turai ta ruwa a kowace shekara, inda suke faɗawa hannun masu safarar mutane. Musa Alkoni shi ne mataimakin shugaban ƙasar, yayin wani taron manema labarai. Yawancin baƙin hauren da ake kamawa sun fito ne daga ƙasashen Nijar da kuma Chadi. A cewar IOM, sama da baƙin haure 700,000, yawancinsu 'yan ƙasashen Masar da kuma Nijar ne suke shiga Libya daga watan Mayun wato zuwa watan Yunin shekarar 2023. A ranar Litinin ne dai ministan wato cikin gida na ƙasar Libya, Ahmed Trabelsi, ya gana da wakilan IOM a nahiyar Afirka, wato Othman Belbeisi, kan yadda za a kawo ƙarshen matsalar wato kwararar baƙin haure a ƙasar. Za mu leƙa kuma wato Kanon Dabo a Najeriya. A yau ne dai sabon zanga-zanga ya ɓarke a jihar Kano bayan da kotun wato sauraron zaɓe ta ɗaukaka ƙara ta tsige wato gwamna Abba Gida Gida daga kan karagar mulkinsa, ta kuma umarci cewa wato shugaba ko kuma Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC shine wanda ya samu wato nasara a zaɓen da aka gudanar. Wato an gudanar da zanga-zangar ne a Kanon Dabo, a inda mabiya wato ɗarikar Kwankwasiyya kuma magoya bayan jam'iyyar NNPP da kuma masu marawa wato gwamna Abba Gida Gida suka fito suka yi dafifi a tituna na jihar Kano, Najeriya. A dai yayin gudanar da wannan zanga-zangar ne dai wato wani ɗan sanda ya harbe ko kuma ya kashe wani wato mai gudanar da zanga-zanga guda ɗaya, a inda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba da umarnin a kama wannan wato ɗan sandan da ya wannan aika-aikan. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara.